Amma wasanni, kallon bal ko kuma kallon ƙwallo ko wasan karta, duk wani nau'o'in wasa da mutane suke yi, musamman matasa, to a wannan watan ya kamata a jingine, a ajiye, a kama Alƙur'ani, a shagala da kuma karanta hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na musiba ta kalle-kallen da wasannin, in an yi tawassuli da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan zai goge bayan ma wata ya shuɗe, zai kawar da wannan, mutum ya ji ya mance, ya ci gaba da abin da yake yi wannan Allah yake so. Kada mu yi wasa, zancen siyasa, hayaniya, rigingimu, yi da mutane duk ba namu ba ne. Idan ma ka ga wani ya zo yana wannan surutu da kai ko yana magana, mun ji dai hadisin Manzo Allah, ka ce masa ni azumi nake, azumi nake. Kuma azumin nan ba baki kaɗai ba ne yake azumi. Farji yana azumi, baki yana azumi, kunne yana azumi, ido yana azumi. Wannan shine azumi na zahiri na baƙa'i. Amma azumin fana'i daga zuci ne. Zuciyar ta kame, ta makance, ba ta ganin kowa, ba ta jin kowa sai Allah, sai Manzon Allah. Ka tsaya a haka, ba abin da kake tunawa sai Allah. Ka bar wani komai, ka taho masallaci a yi karatun tafsirin Ƙur'ani da kai, ka ji. In ka je gida, ka jiyar da matanka. Hadisan Annabi ake fassarawa, ka zo a ji da kai. A je a karanta sira ta Manzon Allah. Yaranka da iyalanka su dinga ganinka akai akai kana zama a gida sama da lokacin Ramadana.